Assalamu alaikum wa rahmatullah, in uwa abokai, barkamu da yau, barkamu da sake kasancewa da ku a wani sabon bidiyo. A wannan bidiyo zan nuna mana hanyar da zaka bi ka cire kuɗin da ka samu da wannan game ta M Crypto. A kwanaki na yi bidiyo akan yadda ake samun kuɗi da wannan games ta M Crypto. So ana samun kuɗi sosai sosai, amma na ga wasu daga cikin ku ba su fahimci yadda abin yake ba. So kafin na nuna mana yadda za mu yi withdrawal kuɗin mu, so zan ɗan nuna musu wannan ɗan step by step wanda ya kamata, wanda zaka dinga samun kuɗi kana earn ɗin kuɗin domin kaga suna taruwan maka a cikin ƙanƙanin lokaci sosai. So bara mu jira ya buɗe mana mu gani. To daren game ɗin ya buɗe maka kamar haka, a nan home ɗin zaka zo ka danna inda aka ce, misali nan muna home ne, zaka zo ka danna inda aka ce play now. Ga nan inda aka ce play now shine hanyar da aka fi komai samun kuɗi da shi. Zaka danna inda aka ce play now. So dan ka danna play now, idan baka taɓa sauke game ɗin ba, zai buƙaci ka sauke wannan game ɗin. Yanzu idan ka danna play now ɗin, zai kai ka cikin Play Store ne ka sauke app nasu domin ka samu damar yin game ɗin. Ga nan total abin da aka samu, zaka samu coins guda 655. Idan ka zo nan ƙasa, yi ma wannan wata game ne, ga nan total abin da aka samu, aka samu 1908 kamar da kuke gani. Nan kuma ga nan dai hawa hawa ne, duk wanda ka sauke gashi nan dai kala kala, amma ta yi kai na farko ne ba nan zai kawo ka ba. So bayan ka sauke wannan, kake buƙatar ka fara yin games ɗin. So sai ka zo ka danna aka ce my games ɗin nan a domin ka fara yin game ɗin. Zaka danna ina aka ce my games ɗin nan kamar da kuke gani, zaka danna akan my game. So dan ka nan my games, ni kamar da kuke gani na sauke games kamar haka: na sauke Yellow Card buy and sell Bitcoin, na kuma sauke alibaba.com, so marketplace ne wannan. So na kuma sauke Indrips, gashi nan, kuma na sauke kala wata, gashi nan dai guda huɗu na sauke. So idan na duba muku abubuwan da na samu a wannan game kamar da gani, misali mu shiga Yellow Card, gashi nan, idan na misali mo ɗin nan, duk minti ɗaya na samu coins guda 90 da 89. Minti a nan ma a minti ɗaya na samu coins guda 93, nan kuma a minti 2 96. Gashi nan dai hawa hawa har zuwa minti na kai minti 84 ina yin shi. Gashi nan na kai, idan na minti 84 na samu coins guda 90, 80 da 200, 205. A haka haka ne har na kai matakin zuwa. Sannan kuma zaka yi inviting a ƙasan ka wasu su zo su register domin ka samu coins ɗin da gashi nan. Idan ka danna play now, zaka danna kawai inda games ɗin. In ka ga dama ka duba, wannan rubutu ne kawai, kasuwa ne, abin nan ne, abubuwan ne sayar da sayarwa aka dinga duba. Idan ka ga wani abin ya maka zaka yi sai, in kuma baka buƙata kawai ka ajiye ka ko baka duba ba. So ma'ana da hasken ta kai ya ɗauke kuma ka kasance da ka abu ɗaya yake, shine zaka dinga samun wannan games ɗin. Bayan mintuna ya cika, kawai ka minimizing ka dawo wannan game ɗin ta M Crypto, zaka ga suna saka maka ɗinka coins ɗinka a nan gurin kenan. So sai kuma hanya ta biyu da zaka samu kuɗi da wannan game ɗin, ina ka je secret nan, secret ɗin nan zaka zo ka danna. So shi kuma lokaci zuwa lokaci idan kana yin games ɗin, shine zaka dinga samun wannan kuɗin kamar da gani. Ga nan na samu coins 160, nan kuma coins 600, nan kuma coins 285. Wannan ganin damar su ne su baka, ganin damar su ne su baka, lokaci zuwa lokaci da kawai suna ba mutum. Yawwa. Ya kuma hanya ta biyu a nan home ɗin, idan zaka invite, misali task ne, idan zaka iya nan sai ka ga app task ɗin a domin ka samu ka yawanta samun coins kenan. App task, ga task nan kala kala wanda zaka yi idan kana so bukatan ka fara haka nan ka start start, duk ga yanzu wanda kake buƙata wani haka zaka iya kenan, zaka danna start start ɗin sai ka fara kenan. So sai mu je hanyar da zamu yi withdrawal na kuɗin mu a wannan games ɗin. So zamu zo mu danna ina ka ce redeem kamar haka, redeem a nan ƙasan kamar haka. So zamu danna kan redeem ɗin kamar da kuke gani. Ga ina danna akan redeem. Okay, yauwa, ga hin danna redeem kamar da kuke gani. Ga hin zan zaɓi USDT, ina so in cire shi ta USDT ne, amma kai duk wanda kake so ka cire, ko Bitcoin ko Ethereum, duk wanda kake so dai ka cire, za ka yi amfani da shi. Sai in danna kan USDT. So ga na kai minimum, zan iya cire $0.3, zan iya kuma cire dala 1. So yanzu zan gwada muku na dala 1 ne, zan cire dala 1 kamar da kuke gani, coins guda 9,700 suke buƙata. So a yanzu na kai wannan matakin, zan iya cire wannan dala 1 yanzu yanzu nan. So kamar da kuke gani, zan danna kan dala 1. So zai buƙaci in sa enter Binance email, zai buƙaci in sa email ɗina wanda na buɗe Binance ɗina da shi. Sai yanzu in sa email ɗin da naka buɗe Binance ɗina da shi kamar haka. So dan na sa email ɗin, zan danna ina aka ce submit, zan danna aka ce submit request ɗin nan. So dan ka danna kan submit request ɗin, so ga nan zai confirm, zai ce confirm rate Uzairu. Ga nan dai email ɗin da na buɗe kaza kaza. Ga nan kuma suna mun nuna da cewa a cikin awa 48 zai shiga mun. So kasance sun nuna mun awa 48 zai shiga mun, ba wai dole ba ne sai wani awa 48, kawai kafin awa 48 zai shiga mun kuɗin nan zuwa account ɗina. So idan na amince kawai sai in bi na confirm kamar da gani, sai na akan confirm kamar da gani. So ga na danna akan confirm, ga na ce request submitted successfully, will be sent within 48 hours. So sun karɓi wannan withdrawal ɗin da na yi, kuma za a saka min shi a tsakanin awa 48. Kawai sai na close. So da na danna close kamar da gani, ga yana processing a nan sama kamar da gani a nan, ga yana processing. So ga yana processing, bara mu gani, bara mu jira su saka mana mu gani.
Bara mu jira su saka mana magani. Okay. Gashi nan na back, gashi nan kaho coins ina ya ragu, sun ɗau wannan coins ɗin 9,700 wanda yake madadin naira, wanda yake madadin $1 kenan. So yanzu idan mu koma, kamar da kuke gani, yanzu idan mu koma mu danna inda aka ce check history reward nan, kamar da kuke gani, gashi nan har sun saka mana wannan kuɗin ya shiga a Binance account ɗin mu lafiya lau, cikin sauƙi da kwanciyar hankali, successful ya shiga cikin Binance account ɗin mu kamar da kuke gani. Bara ya buɗe mana mu gani. Kamar da kuke gani, da yana processing ne, amma gashi na nuna paid. So ma'ana sun biya mu, sun tura mana kuɗin mu zuwa account ɗin mu. Yanzu zan nuna muku receipt ɗin da suka tura mana. Zan shiga email ɗina ku ga receipt ɗin da suka tura min. So ga nan zan shiga email ɗina, okay. Bara in shiga email ɗina kamar da kuke gani. Yauwa, kamar da kuke gani, ga na shigo email ɗina, zan duba kan saƙon da suka tura min na Binance. So kamar da kuke gani, ga saƙon da aka tura mana ya gashi nan, "You have received 1 USDT." Wanda gani sun bamu USDT 1, kamar da kuke gani, $1 kenan. So kamar da kuke gani, ga nan transaction received successful, wannan kuɗin ya shigo successful. Ga nan check details, ga nan ga bayanai, ga kuma ga komai. Kun ga dalar da suka sa mana a nan sama, ga nan mun karɓe ta. So masu cewa ba a samun kuɗi da wannan games ɗin, gaskiya sun yi ƙarya. Idan kana ƙaraita ma ya kamata a ce ka fara, saboda withdrawal ɗin idan kai baya wuce awa 2 sun saka maka wannan kuɗin naka instantly, baya wuce awa 2. Kada ga sun ce ma 48 hours, so ba lallai ba ne ya kai wannan 48 hours. A cikin awa 2 zuwa 3 sun saka maka kuɗin ka successful cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Dan wa dan ka wannan bidiyo, kana ma alamar liking. Idan kai kun zani a cikin kana ma alamar subscribe. Kada ku manta, idan kana buƙatar link ɗin wannan game ɗin yana description, sai ka taɓa link ɗin da ke description a jamin ka je ka fara wannan game ɗin.